Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojojin Najeriya ta fitar da sanarwa domin wayar da kan al'umma kan jita-jitar za ta tilasawa matasa shiga aikin soji a ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar sojojin Najeriya ta fitar da sanarwa domin wayar da kan 'yan Najeriya kan yaɗa jita-jita game da ɗaukar sabbin sojoji a ƙasar. Rundunar ta ce fitar da sanarwar ya zama dole, inda ta yi karin haske kan cewa wai za ta tilasta 'yan Najeriya shiga aikin soja. Legit Hausa ta samu wannan sanarwa ne daga shafin rundunar wadda ta wallafa a manhajar X a ranar Juma'a 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 da muke ciki. Hakan ya biyo bayan yada cewa wai rundunar tana shirin tilasawa matasan Najeriya shiga aiki ko da ba su so. Rahoton da ake yadawa wadda shafin The Academic Regular ta wallafa a Facebook, an ce idan har matasan Najeriya suka ki shiga aikin soja a ƙasar, to rundunar za ta saka su da ƙarfi da yaji. Har ila yau labarin da ake yadawa ya ce wai za a tilasawa matasa daga shekaru 18 zuwa sama idan har ba su shiga aikin soja ba. An danganta wannan bayani da cewa sabon hafsan sojojin ƙasar, Lieutenant General Waidi Shaibu, da aka ba makamin kwanan nan ne ya faɗa. A labarin an ce Waidi Shaibu ya ce dakarun sojoji har guda 10,000 da suka ɗauka a bara sun ɓace a ribibi, saboda haka akwai buƙatar wasu. Wannan martani na rundunar sojoji ya janyo martani da dama daga 'yan Najeriya, musamman masu ta'ammali da kafafen sada zumunta. Mafi yawan waɗanda suka yi martani sun yi cikin raha da cewa ai dama gwanda yin haka saboda tuni suka riga suka fara motsa jiki saboda aikin ƙasa. Wasu kuwa cewa suka yi ba wannan ne a gaban mutane ba, ya kamata su fitar da sanarwa kan sace ɗalibai, kashe soja a Borno da sauran matsalar rashin tsaro a Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.